أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kuma kada ka riƙa bibiyar abin da baka da ilimi game da shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ad, ka sani lallai da ji da gani da kuma tunani na zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan waɗannan sun kasance abin yin tambaya ne a gare shi. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka yi tafiya a bayan ƙasa kana mai nuna isa da jin kai. Innaka lan takhriqal ard, innaka lan takhriqal ard, haƙiƙa kai ba za ka iya tsaga ƙasa ba a yayin tafiyarka. Walan tablughal jibala tula, kuma ba za ka taɓa kai duwatsu ba a wajen tsawo. Waɗannan ayoyi guda biyu da su ne Allah Maɗaukakin sarki ya cika abubuwan da ya ambata a cikin wannan sura tun daga na farko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, har zuwa nan. Bayani akan su duka da samarin abin da suke kunshe duka, wannan za mu haɗa su sai a cikin karatu na gobe in Allah ya so. To amma a yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya cika da hani ne guda biyu. Idan kun lura da yadda Allah ya ɗauko, sai ya ce a yi, sai ya hana, sai ya ce a yi, sai ya ce kar a yi. Haka ayoyin nan suke jere. Wannan shine gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi yasa ya turo manzanni. Wannan ita ce gaskiya wadda ya ce saboda ita ya halicci sama da ƙasa. Da Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya. Yace ban halicci sama da ƙasa ba sai da gaskiya. Sannan kuma gaskiyar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhira. Wannan gaskiyar, inji Abdullahi ibn Abbas, ita ce li'amurahum wa anhahu, ya zama ni nake da faɗa a ji in sa kuma in hana. Irin wannan abin da ka ji yayi a cikin nan suran, ya faɗa ya ce a yi, nan ya ce kar a yi, wannan shine gaskiyar. Saboda Allah shine kaɗai mai gaskiyar da duk hukunci yana komawa gare shi. Dalika bi anna Allah huwal haq, Allah shine gaskiya. To gaskiya kuwa tasa shine ala lahul khalqu wal amr, shi ya halicci halitta kuma shine mai ba da umarni yadda yake so. Wannan umarnin da Allah zai ce na yi umarni a yi, na yi umarni a bari, wannan shine gaskiya. To wannan surar sai zama yana daga cikin zuciyar abin da take kunshe da shi. Kar ku yi kaza, la ta'budu illa iya.
Sai ce kuma ku yi kaza, wa bil walidaini ihsana. Kar ku yi kaza, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Ku yi kaza, wa qul lahumu qawlan karima wa qur rabbi irhamhuma. Kar ku yi kaza, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqrabu zina wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sai kuma ya sake yin umarni, wa awful kaila idza kiltum wa awfu bil ahdi. Sai kuma ya sake yin hani a nan. Haka Allah yake wannan hani da umarnin shine ilahantakan, shi kadai ne mai wannan. Kuma duk abin da ya ce dole haka za a yi, idan kai baka yi ba akwai wani zai yi. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin.